Gwamnatin jamhuriyar Nijar da makwabciyarta jamhuriyar Benin ke ci gaba da takon saƙa. A baya-bayan nan gwamnatin makwabciyar ƙasar wato Benin ta yi wa hukumomin mulkin sojan Nijar ɗin ta yin alkawa da tawagar jami'an tsaro ƙasar domin su kai ziyara a ƙasar ta Benin domin gudanar da bincike kan wuraren da Nijar ɗin ke zargin Benin ta girke sojojin Faransa da kuma 'yan ta'adda domin kai mata hari. Sai dai a daidai lokacin da wasu 'yan Nijar ɗin ke nuna farin ciki kan wannan sanarwa, wasu da dama daga cikinsu na ganin cewa hakan bai dace ba. Daga birnin Yamai ga wakilinmu Gazali Abdu Tasawa.
A wata fira ce da ya yi da wata kafar yaɗa labarai ta ƙetare, ministan harkokin wajen ƙasar Benin Shigun Bakari ya yi wa hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar wannan tayi bayan da ya nuna rashin jin daɗinsa da abin da ya kira sabbin zarge-zarge da ya ce Nijar na ci gaba da yi wa ƙasar ta Benin a daidai lokacin da ƙasashen guda biyu ke ta ƙoƙarin daidaita hulɗar diflomasiyyar su wacce ta susuce tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023.
Nous dénonçons cette attaque une fois de plus.
Ya ce mun sake da Allah wadai da waɗannan zarge-zarge da Nijar ke ci gaba da yi mana. Muna kira gare ta da ta zo wa hau teburin tattaunawa. Mun ƙasar Benin a shirye take a koyaushe. Dama yau da 'yan makonni a hukumance mun yi wa mahukuntan Nijar tayin gudanar da taron haɗin gwiwa tsakanin shugabannin sojojin ƙasashenmu guda biyu ta yadda za su kai ga maido da yarda da aminci a tsakaninsu. Kuma a yau ina mai jaddada wannan tayi ga ƙasar ta Nijar. Har ma shugaban ƙasar Benin ya baiwa hukumomin sojan Nijar damar iya kawo ziyara ƙasar ta Benin. Za su iya ziyartar ko ina a cikin ƙasar Benin, domin tun daga shekara ta 1960 kawo yanzu ƙasar Benin ba taɓa girke wasu sojojin ƙetare a cikin ƙasar ta ba.
Jamais accueilli une base militaire.
Tuni dai wasu 'yan Nijar ɗin suka soma bayyana gamsuwarsu da wannan yunkuri na ƙasar Benin. Malam Canga Calimbo, wani ɗan Nijar ɗan fafutuka, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Shi sulhu alheri ne ga mai zuciya imani. Ba su ɗaya ba su bi ba, wannan mutanen sun na so mu je mu gani da idanunmu. Me zai hana su wannan sojoji su aika manzanni na musamman su je su gani ma idanunsu? In zargi ya tabbata kenan, sai su zo su ba Nijar, 'yan Nijar talakawa bahasi, su ce ga hujjoji da gare su kuma ba za su buɗe iyaka ba. Ba haka ba, me zai hana a gama aiki ƙarfi da ƙarfe da su sojojin Benin da su iko na Niger a zurfafa bincike akan iyaka? Kun gani kenan bincike babu zance a kawo muhalli, duk abin da zai zo za mu gan shi tare muke da su sojojin Benin da na Niger.
To sai dai wasu 'yan Nijar ɗin, musamman ma magoya bayan gwamnatin mulkin sojan Nijar ta yanzu, irin su Malam Bana Ibrahim na ƙungiyar Front Patriotique pour la Souveraineté, na ganin babu wata buƙatar sake zama kan wannan batu da hukumar ƙasar ta Benin, domin kuwa shugaban ƙasar Nijar a bayanin da ya yi bai yi kwansa ba sai da zakara.
To abin da mutane kamata su gane shine idan shugaban ƙasa ya huto ya yi bayani ga duk duniya, sai da an kai samu bincike, ana da kuma hujjoji wanda sun ka nuna cewa akwai hannun Benin a cikin ta'addanci ko kuma niyyar da Faransa ta ɗauka ta kai muna hari. Ni na imanin cewa ko ma an yi tawagar nan, sai dai su kai mu su yawo da mu wuraren da sun san babu komi. To shugaban ƙasa mu mun yi imanin cewa bai iya hutowa ya yi maganganu nan idan babu hujja. Kenan wani magana a yi tawaga a je a yarda da Benin ta kai mu nan da adda wa'annan sansanin nan, wannan zance bai mata so.
Kawo yanzu dai a hukumance gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ba ta kai ga bayar da amsa ba ga wannan tayi da hukumar ƙasar ta Benin suka yi musu. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Kuna sauraron shirin rana ne da ke zo muku kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Kada ku manta muna da kun ra'ayoyinku game da rahotannin da muka saka wannan zango, musamman ma wannan shirin da kuke saurare kai tsaye.